A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassara mafarkin ƙabila. Ƙabila wani bawan Allah ne, yana ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To shine mutane suke yawan tambayan fassara mafarkinsa. Misali mutum ya ga ƙabila. Duk wanda ya gan shi a cikin mafarki, to lallai zai yi kisan kai ba tare da wani haƙƙi ba. Kamar yadda ƙabila mun sani shine ya fara kisan kai a duniya, shine ya fara kashe Habila ɗan uwansa. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa faɗawa Allahu nafsahu qatala akhihi fa qatalahu fa asbaha minan nadimin fa asbaha minal khasirin. Saboda haka idan mutum ransa ya ɗoyata mai wani abu, kamar yadda shi ma ransa, ma'ana ya bi abin da ransa yake so na kashe ɗan uwansa Habila. To idan mutum ya mafarkin shi wannan bawan Allah da ake ce ma Ƙabila, to mai yiwuwa zai kashe wani ɗan uwansa ko da ba uwa ɗaya uba ɗaya ba. Kamar yadda aya ta zo a cikin Suratul Ma'ida, a sura wannan aya, wannan sura ta 5 aya ta 30. Sannan duk wanda ya ga Ƙabila, haƙiƙa ko da bai yi kisan kai ba a rayuwar shi, zai zama mai nadama a bisa aikata wani aiki da ya yi, wanda lallai wannan aiki zai jawo masa nadama babba, mai yiwuwa ya sabbaba masa abin da zai samu ɓacin rai babba. Tunda aya ta ce fa asbaha minan nadimin, a wani wurin zai zamanto mai yawan nadama shi, misali shi lokacin da ɗan uwansa ya kisan kai, shi Ƙabila ya kasa Habila. Assalamu alaikum.